Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka. Babi na 17. Zama ta yi a jikinsa tare da saka kuka. Wani irin al'amari ne wannan? Ina maka magana kana kallo na. A hankali ya miƙe zaune domin ba shi da kuzari. Ban san me kike so na faɗa miki ba Jidda, tun bayan tafiyarki nake zaune ban jin daɗi. Na je asibiti sun ce ba su ga abin da ke damuna ba. Bayan ni kullum ina jin haka, musamman gabana. Ya sake sosai, ki ga yadda yake kwance, in na tashi ina tafiya haka zaki ji yana motsi lagwai-lagwai sai ka ce lagwani. Ya faɗa haka tare da saka hannunsa. Taɓawa ta yi ta ji abin sanyi ƙalau. Ihu ta saka mishi, gaskiya ka sauwaƙe min. Ina dalili? A'a wallahi kashe ni zaka yi da yarintata, wallahi ba zai yiwu ba. Ba za ki yi maganar matsalata ba, mafita kike nema wa rayuwarki Hauwa? Ba za ki duba tawa damuwar ba? Sauƙi kike hango wa rayuwarki? Ashe yadda nake jingine jikinki ba haka ba ne. Ashe yadda nake hango tausayina da jin ƙaina a idonki ashe ba haka ba ne. Me yasa kike ƙoƙarin suɓuce min a lokacin da nake buƙatar ki? Me yasa kike so lallai sai kin nesanta kanki da ni Hauwa? Me yasa kike son guduna? Duk sun ƙyale ni sun bar ni har Nafisa. Ke ɗin ba da na dogara da ke kina ƙoƙarin bari na. Dariya ta sa tana nuna kanta kamar mahaukaciya, ga hawaye da ya ƙi tsayawa. Alhamdulillah, na gode. Ashe ina da martaban da za a jingina gare ni. Wa ya ce maka ni bango ce? Me yasa baka tsayuwa da ƙafafunka? Gashi na stage na zube ƙasa. Sai ka miƙe tsaye. Maganar sun guje ka, so nawa kana wulaƙanta ni akan matanka? Uƙuba wanne ne ban gani ba? Uƙuba wanne ne ban gani ba? Tun da ka shigo rayuwata, dan ma ina tsaye da ƙafata da abin bai tsaya haka ba. Kowa ya nema wa rayuwar shi mafita. Kaga Ibrahim, ba tare aka haife mu ba. Ka sauwaƙe min ƙaddararren aurenka na huta. Haba, dole sai da ni zaka zauna? Ba ga matanka ba, 'yan boko 'yan birni za su kula da lamuranka da dukiya, ba daƙiƙiya 'yar ƙauye ba. Sallame ni ku ƙarata, domin wallahi wahalar ya isa ka. Wallahi ba zan iya wannan kasadar ba. Suna cikin wannan maganar Nafisa ta shigo. Shiru ta yi tare da nufar ɗakinta wanda duk ya yi ƙura. Gyarawa ta fara yi tana kammala ta je ta yi wanka da alwala. Kicin ta shiga ta fara ƙoƙarin girki. Tsaye bakin ƙofa yana bin durarren jikinta da kallo. Wata 5 tsakanin jikin shi yayi zafi sosai. A hankali suka fara yawon asibiti tare da ita don dole ta janye batunta. Lokaci ɗaya tausayinsa ya rufe ta. Duk inda suka je lafiyar su ƙalau ake cewa. Duk halin nan da yake ciki babu wacce ta ce mishi ya jiki a cikin matansa. Kowacce sha'anin gabanta take, banda Jidda da ta watsar da ayyukanta take jinyar shi. Kasa jurewa ta yau kuma ɗaya wayarta tare da tura Ummi saƙo ta wani namba. Malama, don Allah ki bani shawara game da mijina. Wallahi bana samun nutsuwa da shi tun bayan aurenmu shekara 5 kenan. Baya maƙalewa da ni, minti 3 ya sauka. Mun je asibiti amma ba su gane matsalar ba. Ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Ta tura mata tare da share hawayenta. Kwanciya ta yi saman shi tana neman bakin shi. Bayan ta shafa a hankali. Allah yana sane da ke Jiddatuna. A hankali ta bar jikin shi. Jin saƙo ya shigo wayarta. Buɗewa ta yi tare da gyara zama tana duba saƙon. Wa alaikus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi maganin ƙarin kuzarin namiji ya danganta ne da yanayin wani mutumin zuwa wani. Misalin maganin da wani ya sha ya ji daɗinsa ba lallai ne kai idan ka sha ya yi maka aiki ba. Amma dai ga wasu abubuwa nan ki jarraba, insha Allahu za a dace. Ba sihiri ba ne. Man habbatus sauda, ki samu shayin na'ana'a wanda aka sanya na'ana'a ɗin sosai. Ki zuba masa man habbatus sauda cokali 1 sannan ya sha safe da dare kafin kwanciya. Ko kuma ki samu ƙwan tattabara ko ƙwan kaza guda 2 ko 3, ki zuba garin habbatus sauda cokali guda a ciki. A gauraya a soya shi da man habbatus sauda ko zaitun sannan ya ci. Saiwar ginseng wani itace ne ingantacce wanda ake kawo shi daga ƙasar China. Idan namiji ya yawaita amfani da shi zai samu kuzari. Insha Allahu ki hanzarta samo su a Islamic Center gurin masu magungunan addini, a jarraba za a dace. Miƙewa ta yi da sauri, makullin motarta kallon shi ta yi, ina zuwa, da sauri ta fita tare da saka.
Himar ɗinta mai niƙaf ta nufi inda take tsammanin za ta samu. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa abubuwan buƙata. Sati 2 ya ringa amfani da abubuwa, alhamdulillah ta fara ganin ɗan canji tattare da shi, amma da sauran aiki sosai, har yanzu a kwance yake. Saƙo ta kuma tura wa Ummi, sannan ta sake jero mata abubuwan buƙata. Ki samu ƙatuwar kankana ki yanka bayan magariba ko isha ya shanye ta gaba ɗaya, kuma ya riƙa taunewa da ƙwallon. Insha Allah zai ji bambanci mai yawa. Sannan ki samu madarar Peak ko Nuna ki tsiyaya cikin ruwan citta ko kuma garinta daidai misali. Sannan ki samu garin kustul hindi cokali guda ki zuba a ciki. Sannan ki sanya zuma daidai misali. Sannan ya shanye minti 30 kafin kwanciya. Yawanci dama masu fama da haka basir ne. Shi man jirjir yana ƙone irin wannan majinar har majinar ƙirji, don haka yana ƙara masu ƙarfi. Sannan zogale, ɓawon jikin itacen zogale, idan aka shanya shi aka daka shi, ana haɗawa da madara ko zuma ana sha, shi ma yana ƙarawa. Malama, in har kika samu wannan abubuwan, mijinki ya rabu da wannan iftila'in. In har kuma kika ga abin bai tashi yadda kike buƙata ba, to wallahi sihiri ne. Allah ya sa mu dace. Jiki a matuƙar sanyaye ta gama karanta saƙon Ummi. Abubuwan nan da ta kuma lissafawa ta yi ta bashi, amma ba canji. Duk ta fice a hayyacinta, damuwa ya mata yawa, ganin sai wahala da ɓarnan dukiyanta take, amma ba samun biyan buƙata. Kullum cikin fawwala wa Allah damuwarta take akan Arab, ta hana idanuwanta barci. Gurin limamin da ke unguwarsu ta nufa ta sanar da shi damuwarta, shi ma ya yi mamakin yadda magungunan ba su yi aiki a jikinsa ba, domin magunguna ne masu taimako ga lafiyar ɗan adam. Gaskiya malama, wannan lamarin naki akwai lauje cikin naɗi. Ki je ki yawaita sadaka, a yi dafuwa a rabawa yara. Insha Allah abubuwa zai zo da sauƙi. Ki je nan da sati ki dawo. Godiya ta masa sannan ta tafi. Kamar na sake tuntuɓar Ummi, sai kuma na ƙyale. Sosai na mayar da hankali gurin addu'a da sadaka, domin da kaina nake dafawa na kai makarantar allo a rabawa yara sadaka. Sati 2 tsakani na koma gurin malamin rubutun da ya da ruwan zamzam ya bani, inda ya min bayanin yadda zan yi amfani da shi. Cikin ƙwarin gwiwa na nufo gida, inda na tadda bala'in da ya kusa sa ni kuka. Ina sawo kaina falon Zaina ce, har an dawo daga yawon ta zubar ɗin Hajiya Jidda, ta faɗa tana murmushi. Wani irin lugude zuciyata ta yi ganin irin kallon da yake jifa na da shi. Ki koma inda kika fito, ya faɗa yana sunkuyar da kanshi ƙasa. Aikin banza, kullum ka ga mutum da himar, ashe ana cin amanar aure. Kallonta nake cike da takaici da baƙin ciki. Ban san me na tsare wa Zainab ba, ta tsane ni sosai. Wato baki iya ɓoye sirri na ba, faɗa mata kika yi ban gamsar da ke, shi yasa kika fita da sunan kina zuwa gurin aikin ki. Ashe da aure na kike aikata alfasha. Jidda, ban taɓa zina ba, ban taɓa riƙe hannun ƴar wani ba bayan matar aure na ba, amma yau ni ne matar da nake aure take aikatawa. Ki je kawai. Ibrahim, ba sai ka jefe ni da kalmar zina ba, zan san baka ƙaunata ba. Ba dai Zainab ce, ga ka ga ita nan, wata rana da hannunta za ta kashe ka. Bata iya shirya maka ba, ka hau ka zauna ba. Na gode, insha Allahu, kamar yadda ban zalunci wani ba, haka ni ma da izinin Rabbi ba zai taɓa bari ku yi galaba a kaina ba. Allah zai saka min ƙazafin da kuka min. Ta ƙarasa magana tana sauke numfashi. Saki nawa ka min domin zan kama gabana? Kallon gimbiyar yayi yana jiran ya ji abin da za ta ce. Wani irin kuka ne yake cin raina. Wannan wace irin rayuwa ce? A duniya babu wacce yake shakka sai Zainab. Tsaki Fure ta ja tare da faɗin, aikin banza kawai, to meye a ciki? Kariya ce ai baka gamsar da ko ƙarya ce ai baka gamsar da kowa ma, amma kana iya gamsar da Zina, ita ce zinarin Arab. Mai juya Arab yadda take so. To wallahi ki kiyayi damin, na kusan sa ki kuka kamar yadda kika sani. Ta ƙarasa maganar da tsaki, ɗakinta ta wuce. Nafisa daman tunda ta ji maganar ta Zaina ke faɗi ta bar falon. Wayyo na shiga uku, yanzu kana jin abin da wannan shegiyar take faɗa baka ce komai ba, wato ka fi son ta a kaina. Ni ce nake maka asiri, sharrin da za ta min kenan, kana ji ka kasa ɗaukar mataki. Dan Allah ki yi haƙuri Zainab. Da sauri na bar musu falon, ganin yadda take shige mishi tana sake mishi kuka na munafurci.
Tunda na tare gidan nan ban taɓa tsintar farin ciki ba. Duk hidimar da nake wa Arab bai gani ba. Sai ma jifa na da yi da kalma mafi muni, ni ce mazinaciya. Rufe fuskata na yi da hannuwana ina kuka mai cin rai. Wallahi har ga Allah na gaji. Na gaji da auren in dai haka aure yake. Wallahi gwara ka ta zama haka. Jin motsi ne yasa na haɗiye kuka. Shigowa yayi tare da zama kusa da ni. Hannu na tsoma cikin abincin, loman da na yi na kasa haɗiyewa domin wani irin ɗaci zuciyata yake min. Hannu ya saka ya fara ci, ba shiri na tsame nawa hannun domin haushinsa nake ji. Banɗaki na nufa na shiga kwara amai. Da sauri ya miƙe ya bi ta yana shirin taɓa ta. Ta ɗago daga sunkuyen da take. Idanuwanta ya yi ja ainun. Me za ka taɓa a jikin mazinaciya? Ibrahim, ka fita a nan kafin na shayar da kai mamaki. Ya san in har ta ambaci sunan shi ranta ya kai ƙololuwa gurin ɓaci. Fita yayi yana jin babu daɗi a ranshi. Ya san tana da haƙuri irin mugun haƙurin nan. Zama yayi gefen gadonta har ta fito ɗaure da tawul, alamun ta yi wanka. Ganin shi da ta yi zaune ya sa ta ƙara tsuke fuska. Za ka iya fita domin zan rufe ƙofa na, ta ce mishi tare da nuna mishi hanyar ƙofa. Jidda, bana son jin komai daga gare ka. Yallaɓai, za ka iya tafiya. Na roƙe ka. In kana ƙaunar Allah, in ka san darajar annabinka, ka bar ni. Ni marainiya ce. Ban san damuwa da baƙin ciki ba sai a gidanka. Laifi ne don kai ne ƙaddarata? Ni ce na jawo kaina gidanka? Allahn da na sani. Allah da ana sanin me zai faru gobe, da na sake gobe na, da na cire ka cikin kundina, da ana sauya ƙaddara da tuni na barka, amma ban san me yasa ba, kana bani tausayi, sai dai tausayinka ba zai hana ni barinka in lokacin hakan yayi ba. Ga magani nan, bayanai yana ciki. Ban san a wane matsaya nake da kai ba, amma ina ga babu aure tsakanin mu tun da har zargi ya shigo tsakani. Ba zan iya kasadar barinki ba Hauwa. Kenan haka ne, ban sake ki ba. Fita yayi daga ɗakin. Washe gari da sassafe ya shigo, lokacin ina azkar, zama yayi har na gama. Ina kwana? Kunya ce ta kama ni domin na san ban kyauta ba. Mijina ne, bai kamata na banzartar da shi ba. Ajiye sallayar da nake ninkewa na yi tare da durƙusawa. Barka da safiya, na ce masa tare da matse yatsuna. Barka, da fatan kin tashi lafiya. Hasken Arab. Ƙoƙarin haɗa ido yake da ita amma ta ƙi bashi wannan dama. Alhamdulillah, na ce tare da watsar da shi domin bana jin zan sake mishi kamar yadda muke. Jidda, yara zaki ma girki, duk sun fita. Da sauri na ce, Sabila ta kai matsayin da zaka girka wa ƙaninta? Sabila ta kai matsayin da za ta girka wa ƙannenta. Ba zai yiwu in girka musu iyayensu su zage ni ba. Umarni na baki. Yana gama magana tun da ya ce haka. Ya gama magana tun da hakan ya ce. Domin ban taɓa kaucewa umarninsa ba. Ƙarƙashin iko na kike, yarana na ce ki girka wa abinci. Kicin na shiga na fara aiki. Ban ji daɗin yadda take share shi ba. Hakan na kammala tare da jera musu a falo. Ba kunya suka cinye abincin, sauran da ya rage suka zubar. Murmushi na yi lokacin da na ga ɓarnar da suka yi. Allah sarki, a yayin da wani yake neman abincin da zai ci, amma ya gagare shi. Ku da kuka samu, maimakon ku tattala shi yanda ya dace ko kuma ku bayar ga masu buƙata, shine gwara ku wulaƙanta. Sa'ira da ke ita ma uwar fitsara ce kamar Sabila ta ce, abincinki ko na babanmu? Dalla malama can, sai shegen surutu da iya yi. Yan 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 yan. Banza kawai. Sajida ƙaramar su ce yarinyar ta fi su hankali, ta ce, anti amarya, ki yi haƙuri. To, murmushi na yi domin yaran nan na bala'in bani tausayi. Dole gidan wasu za su, wannan ba tarbiyya ba ce. Ban sake kula su ba, na kwashe kwanuka tare da kaiwa kicin. Tsintsiya da faka na fito da shi. Ku tashi ku bani guri. Miƙewa suka yi, Sa'ira ta zo ta bangaje ni. Na riƙe mata hannu. Allah ya shirya ki. Sabila ta ƙwaci hannunta. In bai shirya ba, kin isa ki shirya mini? Ta faɗa tana hararan Jidda. Kawar da kaina na yaka suka gama surutun su suka tafi. Tun daga ranar na zama 'yar aikin su domin ƙarfi da yaji Zaina ta matsa ni ke girkawa. In na sake danna zuciyata da su domin ita da 'ya'yanta ba ƙaramin yaɓa min maganar banza suke ba. Tsakanina da Arab ido domin bai kwanan ɗakina. Tsawon wata 2 babu ruwan shi da ni. Gaisuwa ta ma lokaci lokaci yake amsawa. Duk da na san ba shi da lafiyan da zai taɓa ni, amma bai kamata yana ɗaukar girki na ya kai wa Zainab ba. Ban taɓa masa magana ba. Na share shi ina damuwa ta min yawa.
Idan damuwa ta min yawa, Alƙur'ani nake ɗauka. Allah ya ɗora min wani irin haƙuri da kawaici. Domin gorin da Zina take min, Fara'atu ma shi take min. Abu kaɗan in yaran su suka min bana taɓa su, sai dai na bi su da addu'ar shiriya. Domin wannan ba gata suke nuna wa 'ya'yan mata ba, lalacewa ne. Ki bari in kin haifi naki kya musu addu'a. Kullum muna wa namu juya kawai. Cewar Fara'atu.